ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi masu kallonmu da sauraronmu ta wannan tasha mai albarka Sunna TV, ina mana gaisuwar addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa ta cikin wannan shiri namu mai albarka na Halin Mutum Sabulun Wankansa, wanda muke tattaunawa akan abin da ya shafi halaye da ɗabi'u na gari. Kuma muna nan a cikin majalatul amana, wato ɓangarori da amana take shiga a rayuwar ɗan adam. A darussan da suka gabata mun yi daga na 1 zuwa na 10. Yanzu za mu tashi a na 11, shine al'amanatu fir risalat, wato amana a cikin ainihin wato saƙonni da ake aikawa daga nan zuwa can, shi ma amana tana shiga ciki. Wa takunu fiha bi tablighiha ila ahliha tammatan ghayra manqusatin wala muzadin alaiha. Shine duk wani saƙo da za a aika, to lallai a isar da shi zuwa ga masu saƙon wanda za su karɓe shi, wato wanda za su yi receiving ɗin saƙon, saƙon ya isa gare su a cike daidai, ba tare da ragi ba, ba tare da ƙari ba. Kalmomin da aka aike ka da su, kar ka je ka ƙara wasu a ciki ko ka rage. Saƙon da aka baka ka isar da shi, to ka tabbatar da saƙon nan ya isa daidai, kuma sawa'un saƙo ne maddi ko alma'anawi. Saƙo maddi shine saƙo na wani abu wanda yake material. Kuɗi aka baka ka kai wa su wane, to ka tabbatar da cewa ka kai wannan kuɗin ba ragi ba ƙari. Kada an baka 100,000 kai ma wane, ka je ka kai masa 80,000, kaga ka waske da 20,000, ko kuma wani abu makamancin haka. Idan saƙo ne na takarda, to ka tabbatar ka isar da ita. In saƙo ne na baka, ka tabbatar da cewa ka isar da shi. Sannan saƙo na ma'anawi kuma, misali kai ɗalibin ilimi ne ko kai malami ne mai isar da saƙon Allah, saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to yi ƙoƙari ka isar da wannan saƙon a yanda ya taho daga Allah, Ta hannun manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, babu ragi, babu ƙari, babu jirkitarwa, babu musanya. Ka tabbatar da abin da aka ce ka isar ɗin nan shi ka isar. Allah ta'ala ya sa mu dace. Sai ya ce wa ala wafqi ragbati muhammiliha, kuma lallai ka isar da shi daidai bukatan wanda ya ɗora maka isarwan, kar ka je ka canza masa saƙonsa. Sawa'un kanat lisanatan lafziyatan, saƙon nan risala ce lafziya, risala ce ta baka, saƙon baka, au kitabiyatan, ko kuma saƙo ne a rubuce, au ilmiya ko au amaliya, ko saƙo ne a aikace. To ko ma wanne ne dai, ka tabbatar da cewa ka isar da shi yanda wanda ya ɗora maka isarwan ya ce ka isar, kar ka yi ragi, kar ka yi ƙari. Isar da shi a hakan nan amana ce. Idan ba ka yi haka ba, to ka ci amana, ka yi ha'inci, kuma Allah Maɗaukakin Sarki sai ya tambaye ka gobe ƙiyama, sai ka amsa kwayarin a gaban Allahu subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ya sa mu dace. Na 12 shine al'amanatu fi sam'i wal basari wa sa'iril hawas. Amana dangane da abin da ya shafi jinka da ganinka da sauran ainihin wato gabanka na ainihin wato karɓan saƙo ko isar da shi. Akwai abin da ake ce ma alhawasul khamsa ko alhawasul khams, wato ainihin gaɓɓai guda biyar da su ainihin ake sending ɗin saƙo ko ake receiving ɗinsa. Akwai ji, akwai gani, akwai sunsuna, akwai ɗanɗano, akwai taɓawa. Da su ake riskan kowane irin ilimi. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki a Suratun Nahal yake cewa: "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an." Allah Maɗaukakin Sarki shine ya fito da ku daga cikkunan uwayenku ba tare da kun san komi ba. Sai ya ce: "Wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkuruna." Sai Allah bai ce sai ya ba ku ilimi, ya buɗe ƙwaƙwalwanku ya saka muku ilimi ba, sai ce amma sai Allah ya sanya muku ji da gani da zukata, wanda ya muku wannan ne domin ku gode masa. Ji zai baka saƙo na ainihin motsin abu, gani zai baka ainihin samfuri na launinsa, ɗanɗano zai baka taste, sannan hanci zai baka ainihin abinan sunsuna, ƙamshi ko wari, sannan hannu kuma zai baka laushin abun ko kauri da taurinsa. So wannan alhawas ɗin nan amana ce a gare ka, idonka da kunnuwanka duka amana ce a gare ka. Shine a nan malam ya ce: wa takunu al'amanatu fiha bi kaffiha anil udwani ala ashabil huquq. Yana daga cikin amana cikin wa'innan ababen shine ka kame su daga ƙetare haddi, ka yi amfani da su ka ƙetare haddi akan haƙƙoƙin masu haƙƙoƙi, wannan ba daidai ba ne ba. Ka yi amfani da idonka ko kunnuwanka wajen ƙetare haƙƙin masu haƙƙoƙi ko ta'addanci akan haƙƙin masu haƙƙoƙi, wannan ba daidai ba ne ba. Sannan kuma wa'yannan gaɓɓan, wa bihifziha an ma'siyatillahi fiha, sai tsare su daga saɓawa Allah da su. Kar ka saurari abin da Allah bai halatta maka ka saurara ba da jinka. Idonka kar ya kalli abin da Allah bai yadda ka kalle shi ba. Bakinka kar ya ɗanɗani abin da shari'a ta haramta maka ɗanɗanonsa. Haka kunnenka kar ya shinshini abin da an haramta maka sunsunansa.
Hannayenka kar su taɓa abin da aka haramta maka taɓa shi, kada ka yi tattaki da ƙafafuwanka don ka je inda Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta maka zuwa, domin wa'innan gaɓɓan Allah Maɗaukakin Sarki zai maka tambaya a kansu ranar tashin kiyama, kuma su ɗin kansu za su ba da shaida a kanka gobe kiyama. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, wala taqafu ma laysa laka bihi ilmun, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana sayyi'uhu inda rabbika makruhan. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, wala taqafu ma laysa laka bihi ilmun, kada ka bibiyi abin da baka da sani, baka da ilimi game da shi, abin da baka sani ba kar ka sa kanka a ciki. Sai ya ce inna sam'a wal basara, lallai da ji da gani, wal fu'ada da zuciya, kullu ula'ika kana anhu mas'ula, kowane ɗaya daga cikinsu ɗan adam abin tambaya ne game da shi, sai Allah ya tambaye shi. Sannan kuma dangane da ba da shaida da wa'yannan gaɓɓan za su yi a kanka, Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana, ya ce hatta idza ma ja'uha shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay'in wa huwa bikulli shay'in alim. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, wato da jin mutum da ganinsa da fatun jikinsa ko fatar jikinsa duka za su ba da shaida a kansa. Hatta idza ma ja'uha shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum, da jinsu da ganinsu za su ba da shaida a kansu, wa juluduhum da fatun jikinsu ma za su ba da shaida a kansu, bima kanu ya'maluna, da abin da suka kasance suna aikatawa. Har ma za su ce wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina, za su faɗa wa fatun jikinsu cewa me yasa kuka ba da mummunar shaida a kanmu? Sai wayannan gaban su ba da shaida su ce qalu anṭaqana Allahu allazi antaqa kulla shay'in, Allahn da yake sa kowane abu yayi magana shine ya sa mu muka yi magana. Daka ba mun yi bisa raɗin kanmu ba ne ba, Allah ne ya umarce mu da mu ba da shaida ainihin abinan a kanka. Wa ƙalu an taƙana Allahu allazi an taƙa kulla shay'in wa huwa khalaqakum awwala marratin wa ilaihi turja'un, kuma shi ne ya halicci, wato ya sa kowane abu ya yi ainihin abinan magana, sannan shi ya halicce ku tun farko, kuma a gare shi ne za a maida ku. Wannan gaban kaga bayan zamowansu amana ne a gare ka, kuma za su ba da shaida a kanka. A can suratu Yasin ya ce al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu ya'malun. A yau za mu rufe bakunansu, hannayensu da ƙafafuwansu su za su yi mana magana, su ba da shaida a kan abin da suka aikata. Saboda ka yi ƙoƙari ka ga da jinka da ganinka duka ka riƙe su a matsayin amana, ba za ka saurari komi ba sai abin da Allah ya yarda ka saurare shi na karatun Alƙur'ani, na ambaton Allah, na wa'azi da tunatarwa da sauran abubuwa da shari'a ta yadda ka yi da su. Idanuwanka kar ka kalli haramun da su, kar ka kalli matan da kallonsu bai haratta gare ka ba. Lallai ka tabbatar da cewa ka tsare ganinka, ka tsare jinka, baka saurari abin da Allah bai yadda ka saurara ba. Haka hannayenka kar su riƙi komi sai abin da Allah ya ba da umarnin ka riƙe shi, haka ƙafafuwanka, haka sauran gaɓɓanka. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana muwafaƙa. Sannan ya ce wa bi taujihi halil qiyami bima yajibu alaihi bima yajibu fiha min a'mal.
Da kuma fuskantar da wa'innan gaɓɓan zuwa ga tsayuwa da abin da ya wajaba a abinan a cikinsu na ayyuka. Fastiraqus sam'i khiyana, satan jin labarin mutanen da ba sa son a ji labarin, ka je ka raɓe a wani wuri don ka yi satan ji na labarinsu wanda sun ɓoye maka ba sa son ka ji, to wannan haramun ne, cin amana ne, ha'inci ne. Wastiraqun nazari ila ma la yahillu nazaru ilaihi khiyana, satan gani zuwa ga abin da ba ya halatta ka kalle shi, shi ma amana abinan ha'inci ne, cin amana ne, ka kalli abin da ba yadda ka kalle shi ba ta hanyar satan gani, kana ɗan leƙensa hakan nan kana kau da kai, wannan ba daidai ba ne ba. Wastiraƙin lamsil muharrami khiyanatun, haka satan taɓawa da hannu wanda yake na haram, ka taɓa abin da aka haramta maka taɓawa, shi ma wannan ha'inci ne, cin amana ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min ma'anil amanati an tanzura ila hawasika allati an'ama Allahu biha alaika. Yana daga cikin amana, wayannan gaban da Allah ya maka su, ya ni'imta ka da su, to ka kalle su a matsayin ni'ima ce da Allah ta'ala ya ni'imta ka da ita, kuma kai ta godiya wa Allah a kansu. Wanda in ka rasa ɗaya daga cikinsu, baka da inda za ka zo ka same shi a duniya. In ka rasa idon ka misali, baka da inda za ka je aka canza maka. In ka rasa gani a kunnuwanka, jinka, ba wanda zai zo ya kawo maka, ba za ka je kasuwa ka sayo ba. To ka gode wa Allah da ya baka su kuma ya bar maka su. Sannan wa ilal mawahibin lati khassaka biha, ka kalli kyaututtuka na baiwa da Allah ta'ala ya keɓe ka da su, ya baka bai ba wa mutane ba. Ya baka basira, ka gode wa Allah. Ya baka ƙarfin ji, ka gode wa Allah. Ya baka ƙarfin gani, ka gode wa Allah. Ya baka ƙwaƙwalwa mai saurin riƙe abu, ka gode wa Allah. Ya baka ƙarfin ƙwaƙwalwa na hadda, ka gode wa Allah. Ya baka saurin gane abu, ka gode wa Allah. Ya ainihin abinan baka lafiya, ka gode ma Allah. Wa ila ma hubita min amwalin wa auladin fatudrika annaha wada'i'ullahi alghaliyatu indak. Hakan nan kuma ka kalli abin da Allah Maɗaukakin sarki ya baka na dukiya, na ƴaƴa, ya baka kuɗi, ya baka kadarori, motoci, gidaje, gwanaki, filaye, dabbobi, sauran abubuwa, ya baka matan aure, ya baka ƴaƴa. To wannan ka kalle su, duk wa'innan ababen a matsayin ajiya ce da Allah Maɗaukakin sarki ya baka, kuma ajiyar mai tsada. Fa yajibu an tusakhkhiraha fi qurbatihi. Wayannan ni'imomin wajibi ne ka horar da su wajen aikata ayyukan da za su sa ka samu kusanci, ka samu fada a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Wa an tastakhdimaha fi mardatihi, sannan ka hidimta wa'annan gaban da Allah ya baka, ko wa'annan kyaututtuka da Allah ya baka cikin abin da zai jawo yardan Allah, ba abin da zai fusata shi ba. Fa'inim tuhinta bi naqsi shay'in minha, idan kuma aka jarrabe ka da tauyewar wani abu daga cikin wa'innan, fala yastakhiffannaka aljaza'u, kada ainihin gajin haƙuri da raki ya ainihin abinan jaka, mutawahhiman anna mulkukal mahdhu qad suliba minka, ka ɗauka cewa wani mallakan ka ne wanda yake tsantsan mallakan ka ne ya kuɓuce maka. Wallahu aula bika minka, Allah ya fi tausayinka fiye da yadda kake tausayin kanka, ya fi jin kanka fiye da yadda kake jin kanka. Fa aula bima afa'a alaika, shi ya fi cancanta da abin da ya dawo maka jiji na dukiya ko wani abu.
Walahu akhdhu ma walahu ma akhadha walahu ma a'ata. Abin da ya karɓa dama nashi ne, abin da ya bayar shi ma nashi ne. Shine kalmomi da manzon Allah yake ma wanda musiba ta same shi idan ya je masa ta'aziyya. Fatima radiyallahu anha, ko ɗaya daga cikin ‘ya'yansa, ta aiko cewa ɗanta ba lafiya kuma ya kai matsayin kama matsayin fitar rai. Da haka manzon Allah ya je, sai manzon Allah ya aiki ɗan saƙon cewa ya je ya gaya mata cewa inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. Wal tasbir faltasbir wal tahtasib. Ya gaya mata cewa ta yi haƙuri, ta nemi ladan musibar rabuwar da wannan yaron a wajen Allah, don abin da Allah ya karɓa dama nashi ne, dama shi ya bata, kuma wanda ya baka abu idan ya dawo ya ce zai karɓa, dama ajiya ya baka, kana da daman ka hana? Baka da daman ka hana, dama nashi ne, kuma abin da ya bayar shi ma nashi ne, da haka ta yi haƙuri, ta nemi ladan rabuwa da shi a gun Allah. Ta turo ɗan aiken ta ce ka ya koma dai ya gaya manzo Allah dan Allah ya zo. Shine manzo Allah ya tashi da sahabbai suka je suka samu yaron yana halin fitar rai. A nan nema da aka ɗago wa manzon Allah yaron yana magagin mutuwa, sai aka ga hawayen manzon Allah suna ainihin zubar da hawaye. Har wani sahabi ya ce, ya manzon Allah, kai da kanka kai kace fa haramun ne a yi kuka. Sai wannan manzon Allah ya ce masa, wannan rahama ce da tausayi da Allah yake sanya shi a zuciyar wanda ya so. So da haka idan Allah ya jarrabe ka da tauyewar wata ni'ima da ya baka, to kar ka fusata, ka gode wa Allah, dama nasa ne, shi ya baka, idan ya amsa dama ajiya ya baka. Wa inimtuhinta bi baqa'iha, in kuma an jarrabe ka da wanzuwar wa'annan ni'imomin, fama yanbaghi an tajmuna biha an jihadin, to kar ka sare, kar ka nuna ragwanci da gazawa wajen amfani da wa'annan ni'imomin don yaƙi da jihadin ɗaukaka addinin Allah. Aw taftatina biha an ta'ati, kar kuma ka bari ka fitinu da wa'annan ni'imomin su hana ka yi wa Allah ɗa'a ko aikata abin da yake ɗa'a ne ga Allah, kar ka yi haka. Aw tastaqwa biha ala ma'siyatin, ko kuma ka ƙarfafa kanka da su, ka ƙara ma kanka ƙarfi da wa'annan ni'imomin bisa saɓa ma Allah. Allah ya baka arziki, ka yi amfani da arzikin don ka saɓa wa Allah. Allah ya baka ilimi, ka yi amfani da shi don ka saɓa ma Allah. Allah ya baka mulki, ka yi amfani da shi don ka saɓa ma Allah. Allah ya baka ‘ya'ya, ka yi amfani da su wajen saɓon Allah. Allah ya baka gidaje, ka yi amfani da su ka ajiye karuwai ko waɗansu masu ainihin abin aikata saɓon Allah. Wannan ba daidai ba ne ba. Allah Maɗaukakin sarki ya yi gargaɗi, ya ja mana kunne, ya kwaɓe mu, ya ce ya ayyuhal ladina amanu la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum la ta'lamun. Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitna wa anna Allah indahu ajrun azim. Suratul Anfal. Allah ya ce, ya ku waɗanda kuka yi imani, ya ku muminai, kada ku ha'inci Allah, kar ku ci amanan Allah, ku ci amanar manzon Allah, sannan kar ku ha'inci amanonin da aka danƙa muku, wa antum ta'lamun, alhali kun san cewa cin amana halaka. Wa alamu, ku sani, annama amwalukum, lalle dukiyoyinku, wa auladukum, da ƴaƴanku, fitnatun, jarrabawa ce gare ku da Allah ya jarrabe ku da su, domin ya ga za ku gode masa ne ko za ku butulce masa, za ku yi amfani da su wajen neman yardan Allah ko kuma za ku ruɗe ku kama saba ma Allah da su.
Duka wannan Allah Maɗaukakin Sarki ya jarrabe ku ne. Da wadata da talauci duka jarrabawa ne. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna, muna jarabtan ku da sharri da alkhairi a matsayin gwaji, jarrabawa, don Allah ta'ala ya duba waye ne cikin ku zai ci jarrabawan. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon cin jarrabawa da Allah zai mana. Abu na 13 shine al'amanatu fin nushi wal mashura, amana a wajen nasiha da kuma ainihin wato ba da shawara. Wanda za ka yi wa nasiha yana da amana, yana da haƙƙi a kanka ka masa nasiha ta tsakani da Allah. Mai neman shawaranka yana da haƙƙi a kanka ka ba shi shawara ta gari, kakka ba shi gurguwar shawara wanda za ta je ta jefa cikin matsala. Mai nasiha kuma ka masa nasihar da za ta ɗora shi akan turba, kakka masa nasihan cin amana, ka sa shi sakin hanya. Ana nuna min cewa lokaci da aka ƙayyade madarasin ya zo ƙarshe, da aka za mu taƙaita a nan, da fatan abin da muka yi muwafaka da daidai Allah ya ba mu ladansa, ya ba mu ikon aiwatarwa. Kurakuran da muka yi a ciki muna roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Za mu tsaya a nan mu saurari darasin da zai biyo baya da cewa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.